Ta buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Malam Isa Aliyu Pantami dangane da maganar da ya yi akan matasan Arewa, a faɗarsa cewa sun raina shugabanni, ko in ce sun raina manya. Ko shakka babu, maganar da Malam Pantami ya faɗa muna iya cewa haka ne, amma abin da ya kamata Malam Pantami ya sani, idan ɓera da sata to daddawa kuma tana da wari. Na farko, ina son ja hankalin Malam Pantami kuma na masa gajeriyar nasiha cikin buɗaɗɗiyar wannan wasiƙa ɗin dangane da maganganun da ya yi masu kaushi akan iya matasa, amma kash, Malam Pantami ya manta bai kuma ja hankalin azzaluman shugabanni da azzaluman dattijai da malamai marasa albarka cikin malaman Arewa ba. Na farko, na zaɓi in yi Pantami gajeriyar nasiha saboda in tunatar da shi. Kamar yadda yi masa nasiha ba laifi ba ne, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani yake cewa: "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina." Lallai ku tunatar. Wato aka ce a tunatar, a'a, za a tunatar da mutum ne abinda ba wai bai sani ba, abinda ya sani sai a tunatar da shi saboda a ƙara ta da shi daga kan abin da ya manta. Na farko, kamar yadda a farko na ce, idan bera da sata daddawa da wari, ko shakka babu a cikin bayanan Malam Pantami, a cikin girmamawa, malam, ba kai balancing ba, domin ya kamata kamar yadda ka kawo laifuffukan samari matasa da suke faɗan maganganu marasa daɗi, marasa kan gado kan manya, da kuma ya kamata kuma ka faɗi irin zalunci, irin danniya da shugabanni da su manyan suka yi wa matasan. In kai haka to ka yi balancing, ka ja kunnen matasa, ka ja kunnen wa, ka ja kunnen manya. Alkur'ani ya tabbatar mana da haka. Alkur'ani da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana." Da Allah ya ce abu iyaye, kafin abu iyaye Allah ya faɗa wa iyayen su kuma aikin da ya kamata su fara yi, domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf." Bayan wannan ayar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da ciyarwa na kan wanda aka yi wa haihuwa, ɗaukan ɗawainiyar yaron a karon fari da bashi tarbiyya na kan uba. In ya sauke wancan nauyin, to shi kuma ake sa ran ɗansa zai sauke masa wancan nauyin. A lokacin da uba bai san cin ɗansa ba, bai san shan ɗansa ba, ya bar ɗansa a galabaice ba tarbiyya, kar ya tsammanin cewa wannan ɗan zai girmama shi yadda waɗanda suka ba wa 'ya'yansu tarbiyya iya 'ya'yan ke girmama iyayen. Wannan kenan. Hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda ka san shi, sanannen hadithi ne, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda bai ganin girman manya, ma'ana manyan cikinmu wanda baya ganin girman su, baya girmama su, Annabi ya ce baya tare da mu. Haka duk wanda bai jin tausayin na ƙasa, to shi ma baya tare da mu. Kaga anan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi balancing. Annabi ya ce wanda baya ganin girman manya, haka sai Annabi ya ce kuma wanda babban da bai ganin bai tausaya wa na ƙasa, Annabi ya ce ba shi ba shi. To kaga wannan balancing kenan. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine aka aiko mana, shine cikamakin annabawa, shi yafi kowa tausayi, shi yafi kowa iya wa'azi, shi yafi kowa iya zance, shi yafi kowa sanin me Allah yake nufi da saƙon da ya zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a duk lokacin da zai magana kan a girmama manya, sai kuma ya magana kan a tausaya wa na ƙasa. Amma kai Malam Pantami ba kai haka ba. Kai buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Malam Isa Aliyu Pantami dangane da maganar da ya yi akan matasan Arewa, a faɗarsa cewa sun raina shugabanni, ko in ce sun raina manya. Ko shakka babu, maganar da Malam Pantami ya faɗa, muna iya cewa haka ne, amma abin da ya kamata Malam Pantami ya sani, idan bera da sata to daddawa kuma tana da wari.
Kan taƙaice muku ma akwai Wato chief minister.
Na farko, ina son ja hankalin Malam Pantami kuma mai masa gajeriyar nasiha cikin buɗaɗɗiyar wannan wasiƙa ɗin dangane da maganganun da ya yi masu kaushi akan iya matasa, amma kash, Malam Pantami ya manta bai kuma ja hankalin azzaluman shugabanni da azzaluman dattijai da malamai marasa albarka cikin malaman Arewa ba.
Rahotanni da dama wanda suke magana.
Na farko, na zaɓi In yau Pantami gajeriyar nasiha saboda in tunatar da shi.
Bangaren Tamil Nadu,
Kamar yadda yi masa nasiha ba laifi ba ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani yake cewa: "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina." Lallai ku tunatar. Wato aka ce a tunatar, a'a, za a tunatar da mutum ne abinda ba wai bai sani ba, abinda ya sani sai a tunatar da shi saboda a ƙara ta da shi daga kan abin da ya manta. Na farko, kamar yadda a farko na ce, idan bera da sata, daddawa da wari, ko shakka babu a cikin bayanan Malam Pantami, a cikin girmamawa, malam, ba kai balancing ba, domin ya kamata kamar yadda ka kawo laifuffukan samari matasa da suke faɗan maganganu marasa daɗi, marasa kan gado kan manya, da kuma ya kamata kuma ka faɗi irin zalunci, irin danniya da shugabanni da su manyan suka yi wa matasan. In kai haka, to kayi balancing, ka ja kunnen matasa, ka ja kunnen wa? Ka ja kunnen manya. Alkur'ani ya tabbatar mana da haka. Alkur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana." Da Allah ya ce abu iyaye, kafin abu iyaye, Allah ya faɗa wa iyayen su kuma aikin da ya kamata su fara yi, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa alal.